Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan channel ɗin namu na Salinga Pi Network da kuma dai sauran channels ɗin da ake kallon mu. Bari mu tafi kai tsaye ga batu da Abubakar Sadiq rikicin kuɗi yayi a ainihin lectures ɗinsa da yake yi. Babu shakka Abubakar, Allah ya saka maka da alkhairi, kana ƙoƙari gurin faɗakar da mu, musamman ma mu da muke mining ɗin Pi. Ga wanda ma ba su mining ɗin Pi, za su iya gane cewa siyasar duniya babban al'amari ce, sai wanda ya gane ya kuma fahimta sannan zai iya gane me duniya take ciki. Domin in kana bin labarai na ƙasashen waje da sauransu, to za ka gane siyasan duniya ta fara yin tsanani ga ainihin manya-manyan shuwagabannin duniya, wato manya-manyan shuwagabannin ƙasashe na duniya. Ya yi bayani akan BRICS Nation, kuma ya yi bayani yadda shi kanshi mai girma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu yake sinsina shi ma yana so ya shiga cikin daga jerin waɗannan 'yan BRICS Nation ɗin. Babu mamaki ya hango, ya hanga, ya leƙo, ya kuma leƙa, sannan ya hau tudu ya duba ya yi nazari, ƙila tare da masu bashi shawara, cewa it's high time yanzu Najeriya ita ma ta shiga taitayinta, ta tafi da sahun ainihin yadda duniya take tafiya. Musamman ma idan masu ma'abota kallon films na American films yanzu. Kun sani, za mu iya cewa America tana amfani da fina-finanta wajen yin farfaganda wanda yake taimaka mata, yake sa tsoro a cikin zukatan mutanen duniya da sauransu. Wanda yake za mu iya ganin yadda suke tsara waƴansu abubuwa na fina-finai, kai ka ɗauka duk duniyan nan babu wanda ya kai su shirin ko ta kwana. Za mu iya cewa eh, da gaske ne. A yanzu harkan da ake ciki, idan kana kallon films na America, da in ana yin abubuwa, musamman ana staging wasu sina-sinai waƴanda za ka ga an yi kidnapping ko an yi hijacking ko wani abu, idan ana neman kuɗin fansa za ka ji an ce American dollar miliyan kaza, American dollar kaza. To amma yaushe rabonka da ka ji yanzu a cikin fim ɗin America an ambaci American dollar kaza? Sai dai ka ji an ce Bitcoin kaza, Bitcoin kaza. Ka ga an fara fa nuna maka cewa maganan fiat currency, kuɗin takarda, ya fara zama tsohon yayi. An doshi inda ake tunanin duniya za ta kai. Ma'ana za a fara maka amfani ko kuma an fara ma amfani ne yanzu kawai da cryptocurrencies. To ka ga ko daga nan ya kamata ka yi karatun ta natsu. Wancan duhun jahilcin da kake ganin cewa duniya ba za ta canza ba, ya kamata ka ajiye ta a gefe. Wani lokaci ma za mu iya cewa da gangan ne mutane suke tunani. Me yasa na ce da gangan ne? Yawwa, kai tun kana ƙarami idan ka tashi yanzu ka ce duk abubuwan da ka tashi tun kana primary school, secondary school, university, ka ce waƴannan abubuwan ne za a ci gaba da amfani da su, ka yaudari kanka. Nau'in karatun ma ba ɗaya ba ne, nau'in karantarwar ma ba ɗaya ba ne, nau'in kaza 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 ba ɗaya ba ne. Kullum advancing ake yi. Kuma irin wannan advancement ɗin shi ne yake kawo mana yanayin canjin abubuwa na duniya yanda yake tafiya. Saboda haka bari mu je mu ji me Abubakar yake rikicin kuɗi. Kun san mukan ɗan yanko wasu ɓangare da muke ganin yana da amfani gare mu domin mu yi duba ga irin waƴannan bayanai nasa. Bari mu saurare shi.
An ba su sinadarin, amma kuma sai aka yaudare su ta wani gefen lamarin. BRICS Nation sun tsaya tsayin daka ba don komai ba saboda ya za a yi su iya yin yunƙurin da za su kori dala saboda tarnaƙi da dabaibayi. Yau taron da aka yi a Brazil akan BRICS Nations ne. Shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci BRICS Summit a Brazil, kuma ya zauna saboda yana so ya karɓi tafiyar. Me yasa? Saboda wancan dalar Da ta mana dabaibayi, ta hana mu mu shiga taitayinmu, ƙasar tana lalacewa ta gefen inflation rate ɗin da suke biya a bashin da suke karɓa ya yi yawa, ba su da kwanciyar hankali na nesa ko na kusa. Ba iya Najeriya ba, dukkanin ƙasashen da suke Afirka suna cikin wannan taraddadin da matsi na rayuwa. Ba kuma komai ba ne saboda Amerika ta yi amfani da wannan damar ne saboda kullum ta kasance a sama ne. Me yasa tana sama? To hankaka, kana sama kuma kai kake kuka. America tana sama amma ita take kuka. Kukan me take yi? Tana tunanin cewa tattalin arzikinta zai lalace bayan waɗanda ta rusa a ƙasa. Ina son mu fahimci bayanin nan ne daki-daki. Ta gina kanta gini da zai ɗauke ta tsawon shekara ɗaruruwar da za ta iya tsayawa da ƙafafunta. To ta fara cinye wannan ginin da ta yi na waɗannan shekara ɗaruruwa, saboda ta san cewa ana advancing na ilimi a duniya da za a waye da za a bijire ma dalarta. Ba don komai ba saboda abubuwa guda biyu. Na farko, sanctionings, da in ka yi mata laifi ta ɗora ka akan gefen SWIFT. Kuɗinka in za ka yi kasuwanci a duniya sai ya bi ta wannan gefen. To ta toshe wannan akalan. Ba ta inda za ka iya bin wannan hanyar don gudanar da abin da zai taimake ka ƙasarka. Kuma a doka, abin da yake ƙasarka na resources shine za ka iya siyarwa ka biya ma mutanen ƙasarka buƙatunsu. Ɗaya daga cikin abubuwan da za ka fara kallo yau, in America ta sa maka sanction, menene yake taɓa tattalin arzikinka? Saboda baka da sabon kuɗi da yake shigowa da za ka yi ɗauke matsalar magani, matsalar asibiti, kai matsalar ma abinci, kai ka biya ma albashi. Sannan ka ce za ka yi making wasu development on infrastructural agenda naka based on budget ɗin da ka yi according to the contract ɗin da za ka yi awarding a ƙasanka, to kuɗin baya shigowa. Duk wanda aka taɓa tattalin arzikin shi an nemi a haukatar da shi. Wannan shine ɗabi'a. Ba wani abu da za ka iya yi ma mutum ya fita hayyacin shi, hanyar samun shi ka toshe, ka hana wannan sinadarin fitowa. Ɗaya daga cikin sinadarin da zai baka lokacin da baka da shi, zaka ganka duk gantsa kuka ya fito maka a fuska, kai hatta kaya an kasa ba sa maka kyau, saboda baka da mene sinadarin da za su alkinta wannan kayan yayi kyau a jikinka. To wannan sinadarin na kanwa da shi America ta riƙe duniya take juya su, da shi America take ma duniya dukan kawo wuƙa. To amma yanzu sai suka waye. Sai duniya ta kalli wannan abin ta ce ba za ta yarda a ci gaba da mata wannan ɗabi'un ba, bari ta ɗauki hanya. Sai BRICS Nation suka fito. BRICS Nation, na sha faɗa muku shekaru a baya, kalma ce wacce take ɗaukan abbreviation of a word, but me sun ɗauki ƙasashe ne guda biyar. B yana ɗaukan Brazil, R yana ɗaukan Russia, I yana ɗaukan India, then C yana ɗaukan China, S yana ɗaukan South Africa. Sai suka ɗauki kalmar BRICS. Amma a cikin economic, BRICS yana ɗauka wani gefe ne. It can be defined as a process of a new organization or institution that can be able to derive to a new system of what? Economic growth. Economic growth. Menene suke buƙata su BRICS Nation? Suna so su ɗauke kansu daga gefen tattalin arzikin da ya shafi duniyar da ta yi musu magudi. Tana so ta ɗauke kanta ta koma gefar da za ta iya gina kanta don ta samu ƙarfin tattalin arziki ba tare da.